Shugabanni su yi ƙoƙari ta yin amfani da albarkatun ƙasa da ake da su da hanyoyin samun kuɗin shiga ya dace da doka domin duk 'yan ƙasa su amfana. Sannan su yi ƙoƙarin gaske wajen kare dukiyoyi da mutunci da rawuka na mutanen da suke mulka. Ka tuna ya ɗan uwa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mulki kunyata ne da nadama a ranar alƙiyama. Mecece ribarka idan ka karkatar da amanar al'ummar da suka zaɓe ka, ka saka su a cikin ƙangin wahala da takura, ka wawashe dukiyoyinsu, ka ɓoye, daga kai sai 'ya'yanka? Ku sani, ku matasa, ku ake amfani da ku a wannan taɓargaza, da ku ake wannan taɓargaza, ku ake sawa ku je ku yi. Abin tambaya a nan, duk sanda kuka tafi wannan ta'asar taku, wanda suka tura ku suna haɗa ku da 'ya'yansu ku je ku yi tare? Kuna ganin 'ya'yansu a ciki? Tambaya ta biyu, sukan je kurkuku su fito da ku, su mayar da ku makaranta, su sama muku ayyukan yi ko jari ko koya sana'a? Kun taɓa ganin 'ya'yansu da kayan maye da makamai za a fita kamfen a bayan mota? Idan an kashe ku a wajen kamfen ko aka yi muku rauni, sun taɓa ɗaukan diyyar ranku ko gaɓar da kuka rasa ta jikinku? Idan bayan an gama zaɓe buƙatar ku ta kama, ganinsu a gurinku yana yiwuwa da sauƙi? Kuna iya ganinsu da sauƙi? Duk waɗannan sare-saren da kashe-kashen, matasa ku ake sawa kuke yi. Kun manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa jinin mutum musulmi baya halatta a zubar sai da hanyoyi guda uku. Bazawari mazinaci, a kama shi da shaidu huɗu yayi zina, a kashe shi. Wanda ya kashe mutum da gangan da shaidu, a kashe shi shi ma. Wanda ya ridda ya ba al'ummar musulmi ya koma cikin arna, a kashe shi. In kun tafi kamfen, wanda kuka kashe ya shiga cikin wannan dokar da manzo Allah ya faɗa? Ya faɗo cikin wannan?